Amma ni na yadda Abba yana iya daidai kuma yana iya rashin daidai. A wannan abin da na sauke kwamishinoni, babu inda iya wani laifi, har ma kai masa munna yayi nasara, domin an dame shi da satar shinkafa, ya tara su ya yi takara, ya ce idan aka kuma satar man shinkafa ƙwaya ɗaya sai ya kori mutum, kuma sai da ya rantsi. Abban nan in ka dube shi akwai gurare da yawa wanda zaka tausaya masa. Kuma duk mai mulki na cikin wannan ƙalubale din, ka ce a yi aƙi, ka ce a bari a ƙi bari. To wannan rayuwa ce wadda za a yi masa munna, ko ba komai ya karya wacce rantsuwar da ya yi cewa idan aka kuma sata shinkafa zan kori mutum. Ko dai barayin ya kora na shinkafar kuma dai ba su ya kora ba, ya nuna shi jarumi ne, ya fara yin aikin da ya kamata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Hamsu, wannan zance haka yake. Akwai abubuwa da yawa da suke tasowa na siyasa kuma suna yin tasiri. An yi maja a Najeriya ta yi tasiri. Har yanzu ma za a iya yin maja ta yi tasiri, amma bisa wasu dalilai. Dalili na farko, mu 'yan arewa mun ci da zuci kuma mun yi fushi. Abin da yake gaban 'yan arewa yanzu mafi rinjaye abin da suke so ya za a kada Tinubu. To idan shugabanninmu na arewa, 'yan siyasanmu na arewa za su haƙura, irin su Kwankwaso, irin su Atiku, Peter Obi ɗin can da kake kallo ɗan kudu ne kuma matashi ne, kuma yana da farin jini a kudu, yana da ƙuri'a a kudu, wadda shi ya zo na uku a zaɓen da aka yi a Najeriya, zai iya ba mu wahala. Ka san dalilin sa zai ba mu wahala? Na farko, a zaɓen da aka yi fa ya ci Lagos, kuma jihohin nan na kudu musamman ka iya ɗauka duk wani Kirista a Najeriya ya zaɓe shi, har nan arewa. To wannan ƙabilancin da wannan ra'ayin zai iya sawa ya fito ya kada Tinubu, domin 'yan kudu za su zaɓe shi kuma a arewa ba za a zaɓi Tinubu ba. Musamman aka ce Kwankwaso mataimakin shugaban ƙasa ne, don Atiku ba zai masa mataimakin shugaban ƙasa ba. Don suka yi wannan, ina tabbatar maka a Najeriya za su ba mu wahala yadda ba ka zato mu yan APC.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, kar a ce kana APC ka ɗauko tallan hajar Peter Obi a wannan gaba da kake haska wannan al'amari misali.
Ba tallansa na ɗauko ba, abin da ke faruwa yanzu, idan kana da makiyi kuna faɗa, ko wasan dambe ko na shaɗi ko na kokawa, kana auna waye yake kada wani a garinsu. Sanda za ka yi kokawa da wanda yake kada ni a garinmu, ni kuma duk inda muka haɗu ina kada kai. Ka gane wani Hausar? To sai ka yi sabon shiri kafin ka kada wanda yake kada ni. Ka gane wannan Hausa kuma ka gane ba? Ai Tinubu zai sha wuya ne saboda kudu ta rikici. Idan kudu ta rikice mar, Peter Obi ya samu takara, kudu ce za ta rikice masa. To abin da yake so zai yi a kudu da arewa ba zai samu dama ba, zai sha wuya. Zai kuma iya yi, amma zai sha wuya. Ka gane Hausa da nake gaya maka? To amma duk fushin da yan arewa suke na za su kada Tinubu, in dai ba wannan aka yi ba, Kwankwaso a bayi takara arewa ba zai iya kada Tinubu ba. Atiku ya sake samun takara arewa ba zai iya kada Tinubu ba. Ka san me yasa ba zai kada su ba? Saboda Tinubu ya tanade su. Sannan kuma Tinubu zai amfani da damarsa ta siyasa da za a yi a nan gaba. Siyasa da za a yi a nan gaba littafi ne a rufe. Mu 'yan Najeriya bangon muke kallo kawai, amma cikin mai littafin sai ya buɗa za a gaban da za gani. Hausa ne maka. Wato na farko, zaɓen da za mu yi nan gaba zaɓe ne wanda babu irinsa a Najeriya, ba taɓa irinsa a Najeriya ba. Kuma duk zaɓen Najeriya haka yake zuwa. In dai ka lura Hamsu, duk zaɓen da muka yi a baya, ba zaɓen bara ba shi yake yin na bana ba, zaɓen baɗi kuma shi yake yin na bara waccan ba. Kana gane wannan Hausa, Shamsu? Wannan ce ta sa fushin da muka yi a arewa fushi muke yi na banza, ɓacin rai muke na banza, yunƙuri muke na banza. Saboda hujjata a nan, babu wani babba da za mu haɗa kai ya ce ku bari, ya ce ku yi. Kowa fushi yake da fushinsa, kuma kowane ne ya ɓata maka rai ka kai ma duka da fushi, ƙarshe faɗuwa za ka yi kuma idan ne ka. To da fushi muke so mu kada Tinubu, ƙarshe kuma sai ya ci zaɓe. Saboda waye uba? Kaga dai arewa ba irin Kano. Kullum na faɗa wannan. A Kano wa zai ce a bari? A Kano wa zai ce a yi?
Wace ƙuri'a ce da muke da ita a Kano curariya wadda wani mutum zai ɗauke ta ya ce a baiwa ne? Ka yarda cewa babu wannan ko? To kaga walagigi sunan siyasar Arewa. Haka duk jihohin Arewa in ka zaga, fushin kawai muke, yunwa, talauci, rashin abin yi, an ƙara mana tsadan mai, amma ba mu da magani, ba mu tanadi magani ba. Sai dai ko a ce yana da ƙuri'a, zaɓe zai zo. Wannan zaɓen da za a yi littafi ne a rufe, bangon muke gani ciki kuma sai wanda ya san littafin ya iya karatun littafin.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, a nan Kano gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi garan bawul a sha'anin kunshin gwamnatinsa, musamman ma majalisarsa ta zartarwa ta kwamishinoni, ya sutale wasu, har ma a wasu masu riƙe da manyan kujeru, musamman ma sakataren gwamnati da ake ganin gwamna ya yi awon kamar da kujerarsa. Shin ya kuka kalli wannan al'amari, musamman ma shi kansa kujerar sakataren gwamnati misali?
Shi canjin kujeru a gwamnati ba kuskure ba ne. Gyare-gyare, in gwamna yi gyare-gyare a siyasa ba kuskure ba ne. Ka san da yawa wasu kallon mu suke 'yan adawa ko makiya. Mu kuma a siyasa da muke yi, mu ba 'yan adawa ba ne, mu ba makiya ba ne. Abin da ake nufi da makiyi a siyasa ko ɗan adawa a siyasa, ba zai taɓa faɗa alkhairin ka ba. Duk mutumin da bai yarda kana alkhairi ba, to wannan ɗan adawa ne ko makiyi ne. Amma ni na yarda Abba yana iya daidai kuma yana iya rashin daidai. A wannan abin da na sauke kwamishinoni, babu inda iya wani laifi, har ma kai masa munna yayi nasara, domin an dame shi da satar shinkafa, ya tara su ya yi takara, ya ce idan aka kuma satar man shinkafa ƙwaya ɗaya sai ya kori mutum, kuma sai da ya rantsi. Abban nan in ka dube shi akwai gurare da yawa wanda zaka tausaya masa. Kuma duk mai mulki na cikin wannan ƙalubale din, ka ce a yi a ƙi, ka ce a bari a ƙi bari. To wannan rayuwa ce wadda za a yi masa munna, ko ba komai ya karya waccan rantsuwar da ya yi cewa idan aka kuma sata shinkafa zan kori mutum. Ko dai barayin ya kora na shinkafar kuma dai ba su ya kora ba, ya nuna shi jarumi ne, ya fara yin aikin da ya kamata. Kuma ma kafin wannan da ya naɗa su kwamishinoni, ya yi wata magana a gabansu, ya yi wata magana a gabanmu 'yan siyasa, 'yan Kano da ma'aikata, ya ce duk mutumin da mulkinsa kujerarsa ya riƙe ta da kyau, duk wata 3 zan dinga dubawa, ko duk wata ɗaya ne ma, na manta amount ɗin da ya faɗa. Amma ya yi wata kalma, ya ce zan dinga binkitawa, wanda ike kan daidai zan ƙyale shi, wanda baya kan daidai zan cire shi. Ya yi wannan maganar ai.
Alhaji Garba Kore, ka yi maganar shinkafa a wannan gaba fa, kada a ce kana ƙoƙarin ka canza wannan al'amari, kana alakanta batu da satar shinkafa akan waɗanda aka sutale misali.
To i ba cewa ne su ne barayin shinkafar ba, ai misali dai. Kuma ai kai magana ba bace a ciki ko? Ai shi abin da na faɗa yanzu ne yake kasancewa. Lokacin da Baffa Bichi ya yi Kwankwasiya, ai yin ta'i da fushi don ya ɓata Ganduje, ba yin ta'i zuciya ɗaya ba, ya tafi ne daman ko me zai yi a kada Ganduje yi, to ya yi nasara. Amma ita matsalar rayuwa, kamar abin da na faɗa ne yanzu, kada Tinubu, ai fushi muke so mu yi mu kada Tinubu mu yan Arewa, a nan zai ci zaɓe. Saboda fushinmu, muna fushi ne ba mu shirya ba, ba haɗin kai, babu ƙwarewa, shugabanninmu babu jituwa. Wannan ya ja 'ya'yansa ya ce su ne 'ya'ya, wannan ya ce 'ya'yan wancan ba 'ya'ya ba ne. Wane za mu bi? Saboda haka zaɓe za a yi amfani da shi ne wajen kuɗi da kuma abin da ya kamata talaka ya karɓa yi zaɓen sa ya tafiya sannan zashi. Ko ka shirya mutane ka ce su zuga wani abu, za su yi watsi da kai ranar zaɓe, ba za su saurare ka ba. Kuma fushin da talaka zai arewa bai wuce na fushin ranar zaɓe fito da ƙuri'a ya zaɓe ba. To zaɓen in ka yi shi za a faɗa, ba fa ɗaukar ƙuri'a za ka tafi da ita gida ka ce ga wanda kai za ka ba da sanarwa wani ya ci ba. Duk dai su hukumomin ne. Saboda haka idan wannan abin da ya faru shi Baffa Bichi kamar yadda aka yi masa abin da ya faru, shine abin da nake ga maka 'yan Najeriya, shine ya tafi ne ya huce zuciyarsa da fushi, ya kuma yi hukunci da fushi akan Ganduje, ya ɓata masa, ya ɗauki dukiyar da ya samu ya dinga kashewa Kwankwasiya. Ƙarshe abin da ake kira wani abu na laifi ko irin damuwa, ƙarshe dai ya yi abin da yake so kuma ya ga abin da baya so. Domin abin da ya faru yanzu, hatta kalau ya shiga Kwankwasiya ba da cuta ba, amma shigarsa Kwankwasiya ya rasa lafiya saboda damuwa. Kowa ya kallaci fuskar Baffa Bichi ya san da ba haka take ba, yana cikin damuwa da ɓacin rai da lalura iri-iri, ba a gorin cuta. Amma ka sani wani abu ne wanda mu mun kallata sai mu tausaya masa, kuma mu kallaci irin abin nan na son zuciya wanda yayi. Ka tafi kana abin da daman ba lallai ka ci nasararsa ba, yi kake kawai dan wani ya rasa. Kaman mutum ne ya sa bam a jikinsa, Ya tafi wani masallaci ko wani guri ya ce bari a yi bambam ɗin kowa kowa, kaga fushi ne wannan.
Ƙunar baƙin wake.
Wani bakin wake fushi ne. To wannan ita ma siyasar da iba ta fushi ce, saboda haka ba lallai ya ci ribar ta ba. Abin da ya kashe a Kwankwasiya ba zai iya samu ba.
To idan aka ce ku ba shi shawara guda ɗaya a wannan gaba, Alhaji Garba Kore, idan har ma da wani abu.
Idan aka ce mu ba shawara, yan ce ya koma gun Tinubu, zai samu wani abu, saboda shi ɗan siyasa ne kuma yana da tasiri. Tinubu ko mutane ke nema. Shi ne wahalar da Tinubu zai ba mu ai. Idan ka yadda mutum, Tinubu zai ɗauka. Kuma arewa za a yi ta yadda mutane, wani a firamare za a yadda shi, Tinubu zai ɗauka. A wannan siyasan da za a yi na nan gaba.
Angulu za ta koma gidanta na tsamiya.
Za ta koma mana. Me laifin gidanta na tsamiya? Ba na aka haife ta ba ita ma? In ta je ta haihu laifi ne? In ka lura da siyasar da za mu yi a nan gaba, da fushi za mu kare ta, da fushi za mu gama ta. Tinubu yi nasara ba za mu iya kada Tinubu ba.